Jiya nake jin wani labari, an turo man da wani sauti, kuma jiya aka tambaye ni, sai wani ke faɗakar da ni, ya ce ai malam, tambayar da aka yi maka jiya akan jawabin Malam Mansur Sokoto ne. Malam Mansur Sokoto ya ta ƙoƙarin ya kare interfaith, yana da ƙoƙarin ya nuna iri biyu ce, akwai mai maganar zaman lafiya da matsalar zamantakewa, akwai kaza akwai kaza, wanda wannan gaskiya cin amana ne. Malam Mansur Sokoto ya sani sarai da'awar haɗa kan addinai, kamar yadda ke faɗa, a yi kwaɗansu a haɗe addinin Musulunci da na Kirista da na Yahudawa, wanda yake cewa wai wannan ba musulunci ba ne. Ka san kuma ba musulunci ba ne, ka zo kana kwaskwarima, kana ƙoƙarin ka gyara kalmar interfaith. Ko mutanen da Albanin Zariya kama sunayensu ya ce su suke tallata da'awar interfaith a Najeriya, ka zo kana ba su kariya. Sannan abin da ya fi haushi, ya fi baƙin ciki, jawo hadisai na ƙawancen da annabi ya yi ko aka yi zamanin annabi, wanda waɗannan hadisai tun zamanin labari ne na abin da ya faru a zamanin jahiliya. An taɓa yin ƙawancen da ake kira hilfu fudul, sannan an taɓa yin wani ƙawance da ake kira hilfu mutayyibi, sai biyu cakuɗe su wuri guda. Alhali hilfu alfudul daban, hilfun almutayyibin kuma daban, sai cakuɗe su wuri guda. Abu na biyu da ya fi wannan illa, ya fi wannan aibi, ya sani hadisi sun zo ingantattu, wasu su a cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ƙawance a musulunci, amma yana neman ya kafa hujja da cewa zamanin annabi a lokacin jahiliya an yi ƙawance, don haka wai wannan hujja ne akan musulmi su haɗu da kiristoci su tattauna. Wanda wannan abu ya sani an yi shi tun annabi na ɗan shekara 10, tun annabi na ɗan shekara 20 a duniya. Tun annabi na ɗan shekara 20 a duniya, wani ɗan kasuwa ana kiran shi Az-Zubaidi ya zo da kayan kasuwanci a Maka yana sayarwa. Sai Al'as ibn Wa'il, Asi ibn Wa'il, sai ya karɓi kayan shi, ya ce ƙarya ci maka, ya koma gida ne ya kwantawa ta. Wannan mutum ya hau kan dutse yana shela, yana ce mutanen Makka ga bako a garinku an zalunce shi. Shi ne aka taru aka saurare shi. Amma malam Mansur ya ruɗe, maimaki ya ce Asi ibn Wa'il, sai ya ce wai Abu Jahal. To wannan ƙawance an shi lokacin jahiliya akan cewa daga yau mun yi alƙawarin duk wanda aka zalunta sai mun karɓo mashi haƙƙin shi. Wannan shine ake kira hilfu fudul. Shi kuma hilfu al-mutayyibi, shi kuma ƙawance ne game da abin shahi tsaron Ka'aba. Aka ɗauko turare, dukkan suka sa hannunsu a cikin turare, ya aka ce masa hilfu mutayyibi, ƙawancen masu turare akan Ka'aba, duk wanda ke kula da ita za a ba mashi haƙƙin kulawa da ita. To ina hadisai ne ingantattu, Bai haƙi ya ruwaito su, haka sauran malamai sun ruwaito hadisan, kuma Albani ya tabbatar da ingancin hadisan. To amma da aka yi musulunci sai aka zo da al-mu'akhat, yan uwantaka. Annabi ya haɗa yan uwantaka tsakanin al-muhajiruna wal ansar, sai kuma ya faɗa ƙarara a cikin hadisin Muslim da wasu hadisai daban-daban wanda wasu ka ruwaito daban-daban. Annabi ya ce to daga yau babu kuma wani ƙawance a musulunci, ba wani ƙawance, yan uwantaka ta isa. To saboda Allah, wannan hadisi zai zama hujja akan interfaith, a ce musulmi su haɗu da kiristoci su tattauna matsalolinsu na tsaro, ko matsalolinsu na zaman lafiya, ko matsalolin shaye-shaye, ko matsalolin polio, Ko matsalolin cizon sauro? Don girman Allah, wannan hilfu, wannan ƙawancen yana nuna haka? Ina amana ilimi, ɗan uwa Mansur? Ina amana ilimi? Kuma da irin wannan ka zama farfesa? Irin wannan kwaɗo, irin wannan cakuɗa abubuwa. Asi ɗan Wa'il ka ce Abu Jahal. Sannan ƙawancen da aka yi, wanda a lokacin manzo Allah bai fa zama annabi ba. Yana ɗan shekara 20 a duniya aka yi wannan ƙawance. To bayan musulunci ya zo, sai ce to ba wani ƙawance, yanzu ƴan uwantaka ce. Sai dai duk ƙawancen da aka yi can baya za mu ƙarfafa shi. Za mu ƙarfafa shi mu ko za mu ƙarfafa shi mu da su? Ku gaya mani. Mu. Annabi ya taɓa invited ɗin wasu, ya ce ku zo mu tattauna matsalolin mu mu musulmi da matsalolin ku na zamantakewa. Ina wacce amana ce? Kuma dama tuntun ƴan ikhwan suke kafa hujja da wannan ƙawancen a wajen yin ƙungiyoyi, wanda wannan shi ma bai nuna haka. Abu na biyu, ya ce wa lokacin da manzo Allah ya zo Madina, wai ya tara Yahudawa, an yi wani rubutu, an rubuta constitution, sun kuma sa hannu ga wannan constitution, wanda wallahi babu wani hadisi da ya nuna haka. Duk labari ne na malaman sira. Ibn Hisham a cikin littafin na sira ya kawo wannan zaman da aka yi da Yahudawa. Kuma malamin da ya fi kowa faɗin cewa an zauna an yi rubutu, an shata dokoki da ƙa'idodi da sharuɗa shine Muhammad ibn Ishaq. Shi ma malamin sira ne mashahuri. Ba wani hadisi da ya ba da wannan labari. Balle ka ce mani manzo Allah ya zauna da Yahudawa akan zaman lafiya. Irin wannan kamar abin da Kabiru Gombe ne yayi. Ya ce wai manzo Allah ya karɓi bakuncin wafdu Najran. Sun shiga masallaci ne lokacin ibada su yayi, sai suka tambaye shi ina za mu ibada, ya ce ku yi a nan. Ta irin wannan magana ta Mansur. Ba hadisi ba ne, labarin mutanen sira ne. Kuma sira tana buƙatar isnadi, tana buƙatar tabbaci. To in ka isa ka kawo da tabbaci a hadisi cewa abin ya faru. Annabi ya gayyaci Yahudawa. In ma ya tabbata annabi ya gayyaci Yahudawa, a lokacin ƙarfi annabi ke da ƙarfin, shi ke da mulki, shi ke da shugabanci. Sannan ya ce wa dukkan sun aminta, kuma wallahi ko a tarihin ba ka ce ba. Wasu sun aminta, wasu ba su aminta ba. In ma magana ta tabbata. Ta irin waɗannan mutane suna cin mutuncin addinin musulunci, suna ƙwaruwar musulmi, suna yaudarar musulmi da sunan musulunci. Ya an taɓa kuce, an taɓa doktoci. Doktocin wa? Mai yaudara, maciya amana. Kuma ya nuna shi ma shi ɗan interfaith ne shi ma. Dr. Mansur, Professor Mansur Sokoto ya nuna jawabinsa yana ba da ma'anar cewa shi ɗan interfaith ne. Kuma kun ji yana faɗar su Dr. Sani Rijiyar Lemu, yana faɗar su Bashiru Ali Umar. Akwai wata cibiya ta wannan aiki na haɗa kan addinai, wadda yake kira wai tattauna tsakanin addinai. Gashi ya fito ƙarara ya faɗa. Da ku tambayi mana, ku tambayi, ku gaya ma Dr., ku gaya ma Kabiru Gombe abinda mai kwano ke faɗi ga Mansur Allah ta wace baki shi ma ya faɗa. In kun ce suka nake yi ko hasada nake yi, to ga Dr. Mansur shi ma ya faɗa. Dr. Bashiru Ali Umar ya taɓa zama shugaban cibiyar tattaunawar addinai da take a abin nan a Jami'ar Bayero. Yanzu kuma Dr. Sani Rijiyar Lemu shi ke jagorancinta. Sannan kare malaman da Albani ya kama sunayensu, ya ce ‘yan interfaith ne, yana kare su, kuma wallahi san ƙarya ne. Abokinsa da yake cewa 1986 sun je sun interview zuwa Sudan, su biyu kawai suka ci jarabawa suka je Sudan. Abokin nasa kowa ya ji, ni na ji, ya je America don irin waɗannan taruka ɗin. Har abin nan Sautin America sun yi hira da shi, dalilin da ya kashi America. Duk wannan harka ce ta haɗa kan addinai. Amma ya ce tun daga 1986 yake tare da shi har yau bai kwana uku sai sun yi magana. Ya ce bai san shi da wani aƙida ba. Wanda ni na ji da kunne na ana hira da shi America, ya je irin waɗannan taruka ɗin. Sannan shi Mansur da kuma ya faɗi cewa akwai wata ƙungiya mai wannan harkar, shi memba ne a cikinta. Sai dai bai taɓa halartar taronta ba. Na ce ba a yi komi ba. Tun da kai da ka zama memba, kai ma kana ciki. Sannan don cin amana sai ya faɗi cibiyoyi, ya ce Saudi Arabia akwai cibiya Wai sarkin Makka, ka ji shin amana dan ɗaya yaudari mutane. Wai sarkin Makka Abdallah, akwai cibiya da aka samu a Saudiya tana wannan aiki. Amma kuma ai kaga baka ce suna haɗa kan addinai ne. Ko bai sani ba, ko ya sani yana yaudara, yana cutar mutane, yana ɓoye musu. Wannan aƙida ta haɗa kan addinai an sa mata sunaye masu yawa. An kira ta da sunan zaman lafiya, an kira ta da ma'anar tattauna tsakanin mabiya addinai, an kira ta addinin Annabi Ibrahim. Wai musulmi sun yarda da Annabi Ibrahim, Kiristoci sun yarda da Annabi Ibrahim, Yahuda ma sun yarda da Annabi Ibrahim, kamar da Kabiru Gombe ya faɗi cikin jawabi ne. Kabiru Gombe ma ya faɗi wannan. Abinda shi Dr. Masud yake korewa, Kabiru Gombe ya tabbatar da shi. Kabiru Gombe ya faɗa ƙarara, ina da shi har yanzu a waya, yana cewa Kiristoci sun yarda da Annabi Ibrahim, musulmi ma sun yarda da Annabi Ibrahim. To haka kamar kama wato kar mu taɓa juna kenan, tunda duk mun yarda da Annabi Ibrahim. To abin da yake cewa wannan aƙida ce ta Yahudawa, to kaji Kabiru Gombe ma ya tabbatar da ita. Sannan yana ƙoƙarin ya ce wai aƙida Yahudawa, aƙida Yahudawa. Wannan ma ya nuna yaudara ko jahilci. Wannan aƙida ta haɗa kan addinai ba Yahudawa kada suka tallata ta da yaɗa ta da baza ta ba, Yahudawa da Kiristoci. Wannan sai tuna mani shi ba Kabiru Gombe ya faɗa haka, ya ce wai aƙidar Yahudawa ce, wai Yahudawa suke neman su haɗa musulmi da Kiristoci faɗa. Kuma ga Bakur Abu Zaid ya yi littafi akan matsalar nan, ya tona asirin yadda wannan matsala ta fara da kuma sunayen da ake amfani da su don cimma manufar, kamar da annabi ce yusammuna bi ghairi ismiha. Da haka ba magana wa interfaith ba, ai abubuwa sunaye suna da yawa. In ka gyara interfaith, sauran sunaye ya za ka iya gyara su. Da haka Masur Sakkwato, kai ne mai kuskure, ba Albanin Zaria ba. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.